A ƙarshe dai fitaccen jarumin fina-finan Hausan nan Adam A. Zango ya ziyarci hukumar tace fina-finai da ɗab'i ta jihar Kano, inda ya rijista bayan bijirewa dokar a baya. Idan ba ku manta ba, a baya hukumar tace fina-finan Hausa da ɗab'i ta jihar Kano ta ɓullo da wani sabon lamari na yi wa dukkanin jaruman fim rijista, inda wasu da yawa suka kauce wannan umarni suka ƙi zuwa yin wannan rijista, a ciki kuwa har da fitaccen jarumin nan Adam A. Zango da sauran jarumai. A yau kuwa mun ga wata takarda tana ta yawo a kafafen sada zumunta da sunan Adam Abdullahi Zango, wanda yake nuna cewar Adam A. Zango ya je wannan hukuma ya yi rijista, kamar yadda a kwanakin baya ma jarumin nan kuma mawaƙi Garzali Miko ya garzaya wannan hukuma ya yi rijista, kamar yadda shugaban hukumar Ismail na Abakalla ya wallafa a shafinsa na Instagram, inda ya rubutu kamar haka: A yau Juma'a 20 ga watan March shekarar 2020, jarumi Garzali Miko ya ziyarci hukumar tace fina-finai ta Kano tare da shi da Vice President na ƙungiyar MOPPAN, wato Sani Sula Katsina, inda ya amshi fom na kasancewa actor wanda zai ba shi damar ci gaba da ayyukansa bisa tsarin doka a nan jihar Kano. A baya dai jarumin ya guje wa jihar Kano sakamakon cewa da yake ba zai yi rijista ba kamar yadda ƙa'idojin hukumar tace fina-finai suke. A yanzu bayan tantance shi da za a yi bayan cike fom, zai samu damar mallakar katin shaidar da zai ba shi damar gudanar da ayyukansa a lungu da saƙo na jihar Kano cikin ƙa'ida da doka. Amma bayan yin rijista ta Adam A. Zango kuwa, mun binciki shafukan sada zumunta na shugaban hukumar tace fina-finai, wato Ismail na Abba Afakalla, ba mu ga ya sa wannan rijista ba. Hakan shi ma a yanzu Adam A. Zango mun duba shafinsa, babu wannan takarda ta shaida cewa ya je ya yi rijista a wannan hukuma. Amma mun tuntuɓi ɗaya daga cikin manyan daraktocin cikin wannan ƙungiya, wato Bashir G. Sharif, ya yi mana ƙarin bayani kamar haka.
A za mu so mu ji matsayinka a cikin wannan masana'anta.
Sunana Darakta Bashir G. Sharif, ɗaya daga cikin daraktoci masu ba da umarni a masana'antar Kannywood.
A kamar yadda kwanaki aka yi ta kiraye-kiraye, hukumar tace fina-finan Hausa take kiran ku da ku zo ku yi rijista. A cikinku akwai waɗanda suka bijire suka ƙi zuwa su yi wannan rijista. Musamman a cikin manyan jaruman nan akwai Adam A. Zango. Kwatsam kuma sai a yau muka gan shi ya je wannan hukuma domin yin wannan rijista. Shin wanne jin daɗi za ka bayyana akan hakan?
To, alhamdulillah. Adam A. Zango, kamar yadda na sha faɗa a baya, Adam A. Zango yana ɗaya daga cikin wanda ya ba da gudunmawa wajen kafuwar wannan masana'anta tamu ta Kannywood mai albarka, wadda ta yi mana riga da wando, ta rufa mana asiri, ta kai sunayenmu inda ba za mu iya zuwa ba. Duk inda jarumi yake a masana'antar Kannywood, in ka ce Adam A. Zango, ya kai wannan matakin. Kuma ita masana'antar fim ba ta kafuwa sai da jarumin da ya suna. Sunan Adam A. Zango yana ɗaya daga cikin abubuwan da ya taimaka wannan masana'anta, duk da dai a wasu lokuta sakamakon saɓani da aka ɗan sassamu, kuma da ni hangen da nake gani kamar a rashin mashawarta na gari, da a ce akwai mashawarta na gari, ba za su bari Adam A. Zango ma ya ce ya fita daga Kannywood ba, saboda yana ɗaya daga cikin wanda suka kafa masana'antar. So da haka kaga ya ba da gudunmawa ta musamman. Ko da a baya an muka ɗauko musulunci, wanda suka je yaƙi in aka dawo Manzon Allah sallama yana ba su ganima da tafi kowace ganima, saboda su aka je yaƙi kuma da su aka samo ganima. To ko da za a ce za a raba wannan masana'anta ta Kannywood, to Adam A. Zango ya halatta a bashi ganima, don yana ɗaya daga cikin wanda ya tallata wannan masana'anta. Duk da dai tsakaninsa da masana'antar kowa ya taimaki kowa ne, amma shi ma dai ya taimaki masana'antar 100%. To lokacin da muka ji cewa Adam A. Zango bai je ya yi wannan rajista ta hukumar tace fina-finai ba, Ba mu ji daɗi ba, amma babu yanda za mu yi, tunda ka san ita shi kowane tsari da gan shi a duniya ko kuma kowace ƙungiya, kana da damar da za ka shiga, kana da damar da za ka ƙi shiga. Amma mu hangen da muka yi, mun hango cewa wannan hukuma ta hukumar tace fina-finai tun daga zuwan ta na farko, zuwan Afakallahu kenan, ya kirawo mu ƙungiyoyi, ya ce ya kamata mu zo mu yi tsari, kowane guild a san cewa mutum nawa ne. Aka zo aka yi ta wannan maganganun a wannan tenuwa na farko, abin ya zama cewa ya zama a sharar tsuntsaye. Shi kuma sai ya ga cewa yana so ya ga cewa ya kawo tsari a wannan masana'antar. Daman wannan doka ta cewa mutum ya yi rijista da hukumar tace fina-finai tuntuni an samar da ita. Akwai ta, kawai shi dai ya jaddada ta ne, duk da dai a can bayan an ta yin adawa da wannan tsari, amma tsari ne na gwamnatin jihar Kano wanda aka yi wannan tsari kuma 'yan majalisa suka tabbatar da shi. So sakamakon wannan yin rijista da ya mun ji daɗi 100% saboda wasu lokutan muna so mu yi aiki da shi, amma sai mu ga cewa ba dama da za mu gayyace shi Kano. Mu kuma ba mu gayyace shi Kano ba, mun ce za mu je Kaduna ko kuma inda ya koma ɗin mu je mu yi aiki da shi, sai mu ga cewa to in mun yi aikin ma a banza, saboda ƙarshe dai sai mun kawo Kano, kuma bayan mun kawo Kano sannan mun kai hukumar tace fina-finai. Ita kuma hukumar tace fina-finai ba ta duba fim ɗin jarumin da bai da rajista da ita. So da haka gaskiya muna godiya kuma muna fatan cewa wannan rajista da ya yi da hukumar tace fina-finai, Allah ya sa ta zama alkhairi, Allah ya sa kuma ta zama ci gaba ga wannan masana'anta tamu mai albarka ta masana'antar Kannywood.
To amma ba ka ganin wannan rijista da ya zo ya yi, mutane da yawa suna ganin uwa an tilasta masa ne domin akwai batun uzurawa na hana shi zuwa jihar Kano. Ba ka ganin wannan rijista wasu za su iya ganin cewar ba don Allah ya zo ya yi ta ba ne, kawai don an fi ƙarfinsa ne?
A'a, ba haka ba ne. Gaskiya ni bana hangen haka, saboda kamar yanzu a misali in ka ɗauko muka ɗauko baya maganar da kake cewa an hana shi zuwa Kano, ba hana shi zuwa Kano aka yi ba. Akwai tsari na event center haka. Duk wani event center yana ƙarƙashin hukumar tace fina-finai. Ko a wancan lokaci da Adam A. Zango ya ce zai zo Kano, dalilin da ya sa hukumar tace fina-finai ta yi mishi magana ne akan cewa wannan tara masoyansa da zai yi, ya yi musu kyauta, ya zama event. To amma da a ce salin alim zai zo Kano, hukumar tace fina-finai ba ta da hurumin da za ta hana shi zuwa Kano. Saboda akwai jarumai ni da na sani da dama wanda ba su yi rijista da hukumar tace fina-finai ba, kuma suna shigowa Kano suna gudanar da al'amuransu, sai dai ba su da damar da za su yi shooting a Kano. Tunda akwai kyakkyawar yarjejeniya tsakanin ƙungiyar masu shirya fina-finai ta Najeriya, wato ainihin Hausa Film Guild Artists, akwai yarjejeniya tsakanin su kwakwara tsakanin su da hukumar tace fina-finai domin a inganta wannan sana'a ta fim. Ya zama cewa in baka da rajista da hukumar tace fina-finai ko baka da rajista, in kai ya zama cewa ma ka yi rajista da Guild of Artists baka yi rajista da hukumar tace fina-finai ba, ba su karɓe ka ba. Dole sai ka haɗa wannan guda biyu. Kuma mu wannan tsari muna maraba da shi saboda muna da ɓata gari 'yan mata wanda suke zuwa suke amfani da suna harkar fim ɗin nan, suke cewa su 'yan fim ne, karuwai ne, su je su dinga yin abubuwa, an kama su ce su 'yan fim ne. To amma wannan tsari da aka tabbatar, duk macen da za ta yi fim za a ba ta ID card, shaida cewa ƙungiya ta masu shirya fina-finai ta yarda ta wannan harkar. Sannan gwamnatin jihar Kano ma ta sahale mata ta wannan harkar. So da haka wannan abun ya taimaka mana matuƙa gaya, saboda mu fim ɗin nan babu abin da za mu ce da shi ba, kamar yadda muka gaya maka a baya. Fim abu ne wanda ya rufa mana asiri kuma ya taimaka mana wajen tallata sunayenmu. Dan ni yanzu sunana inda ake kira na ake cewa ana kallon abubuwa na, bani da kuɗin da zan je. Amma sakamakon fim sunana ya je. So da haka ni bana adawa da fim kuma bana da na sani a cikin harkar fim. Ban taɓa yin da na sani shigowa ta harkar fim ba. Kuma na ɗauke shi harka ce ta isar da saƙonnin addinina da kuma kyawawan ɗabi'u na Hausa Fulani wanda ba su yi kacibis da addinin Musulunci ba.
To, daga cikin ku dai har yanzu akwai waɗanda da yawa ba su je sun yi wannan rijista ba domin ganin cewar ita wannan hukuma ba ta da hurumi da za ta je ta tantance su. Wanne kira za ka yi ga su waɗanda ba su je sun yi wannan rijista ba?
To, ka san duk inda kaga an ci gaba a duniya, to na farko ana buƙatar tsari. Na farko, shi harkar fim ba harka ce ta talaka ba, harka ce ta mai kuɗi, Harka ce wanda masu kuɗi ake yin ta, a zo ana shan lemo, a yi magana, a ƙulla business. Kuma in kai fim ɗin nan, a ƙa'idar fim ya kamata ma in kai fim ɗaya ba za ka yi talauci ba. So amma saboda ba mu da tsari, sannan kuma ba mu da manya-manyan kuɗaɗe, sannan gwamnatoci ba sa saka kuɗaɗe, bankuna ba sa saka kuɗaɗe domin a gabatar da wannan harkar. Kuma duk ya janyo mana hakan, sakamakon hakan abin da ya janyo wannan abun saboda rashin tsarinmu ne. Amma muna kyautata zaton cewa yadda muka zo muka yi tsari, ita kanta ƙungiyar 'yan wasan aka yi mata tsari ta zama tana da rajista, sannan gwamnati muna kusa da gwamnati. To duk abin da muke so mu yi muna ganin cewa a ganin mun bi wannan tsarin za a samu nasara. Sannan su kuma wanda ba su yi wannan rajista ba, ina kira da su akan cewa su zo su bi tsari, in dai masu kishin masana'antar Kannywood ne, masu so sana'ar fim ta ci gaba ne, da su zo su rungumi wannan tsari na hukumar tace fina-finai 100%. Ni babu maganar siyasa. Wannan maganar da nake ina gaya maka ra'ayina ne. Ba ruwana da wai ɗan APC ko ɗan PDP ko ɗan wata jam'iyya ne ya zo ya bi tsari da zai kawo wannan masana'anta ci gaba.
To amma a cikinku akwai waɗanda suka bayyana cewar dalilin da ya sa ba za su je su yi wannan rijista ba, shi wannan shugaban hukumar tace fina-finai wato Afakallahu yana nuna musu izza da jin kai. Ya za ka ce a kan wannan lamari, kasancewar kana ɗaya daga cikin makusantan shi Afakallahu?
To kaga dai na farko Afaka ni na san shi 100%. A zan iya ce maka ma akwatinmu ɗaya a siyasa. So in zai yi zaɓe a mazaɓar da nake yin zaɓe, a wannan mazaɓar ne yake. Kuma mun zo mun yi tafiya da shi lokacin ana tafiya ta Kwankwasiyya. To daga baya bayan mun zo wani dalili ya janyo shi yana matakin shi ya bar tafiyar Kwankwasiyya yana tafiyar Gandujiya. Hakan bai yanke alaƙa tsakanina da shi ba. Muna da kyakkyawar alaƙa da shi, kuma wallahi ni dai ban taɓa zuwa wajen sa ya mun kallon banza ba ko in je neman wata alfarma bai yi mun ba. Duk abin da na je nema a hukumar tace fina-finai ana ƙoƙarin a yi min shi haba-haba. Don haka ni in na ce Afakallahu yana nuna bambanci, to ban masa adalci ba. So da haka Afakallahu yana yin iya ƙoƙarinsa ya ga cewa wannan masana'anta an samu ci gaba. So da haka muna yaba masa. In kuma akwai wani abu da mutane suke hange, to dama Allah ya alƙawari zai tabbatar da gaskiya ko da babu kowa a doron duniya. Sannan zai ƙaryata maƙaryaci duk tanadinsa. Kuma Hausawa suna cewa sakamakon kyakkyawa haka sakamakon mummuna mummuna. Sannan in ka duba ai wani yanayi muka zo ne. In ka zo da gaskiya maƙaryaci sai ya jayayya da kai. In ka zo da ilimi jahili sai ya jayayya da kai. In ka zo da adalci azzalumi sai ya jayayya da kai. So da haka duniya ta rikida. Duk fannin da ka zo da shi akwai abokin rigimarka. So da haka ni wannan fannin da muka tsinci kanmu a ciki shine ya sa nake wa Afakallahu uzuri. Dan duk abin da zai zo da shi to za ka samu wanda baya goyon bayan wannan abun. So wannan ni a taƙaice dai shine abin da zan iya cewa. Ban san ko kana da wata tambaya da za ka yi min ba.
Da ke muna batun Adam A. Zango ne, ka san akwai rikici tsakaninsa da fitaccen jarumin nan Ali Nuhu. Shin wanne kira za ka yi gare su gaba ɗaya a kan cewar don ganin sun sasanta kansu?
Eh to abin da zan yi kira da akan Adam A. Zango da Ali Nuhu, akwai wani abu guda ɗaya da Imam Malik ya faɗa a cikin littattafansa. Ya ce in wane ya zo ya ce wane ya zage ka, to ka tambaye shi kai lokacin da ya zage ni me ka ce? Kuma masoyi na gaskiya ba a zagin ka ya zo ya gaya maka. Dan in an zo an gaya maka ai ranka ne zai ɓaci. Shi kuma masoyinka ne na gaskiya baya so ya gaya maka abin da zuciyarka za ta ranka zai ɓaci. So da haka masoyi na gaskiya in aka zage ka sai dai a baka labari wane an zage ka ya ɗauki ƙwaƙƙwaran mataki. So da haka ni abin da zan ba su shawara, in aka zo aka ce Ali Nuhu ya zagi Adam A. Zango, to Ali Nuhu ya tambayi wanda ya zo ya gaya masa lokacin da Adam A. Zango ya zage ni, kai a matsayinka na masoyina me kai? Wanda bai kamata ba, wannan kuskure ne. In ka zage ni, in ka zo ka zagi masoyina, to zan maka tsinannen duka ne. Sai a samu wani daga cikin mutane ya ɗauki labarin ya je ya gaya wannan masoyin nawa ya ce kai G Sharif wallahi ranar nan an zage ka, yau wani tsinannen duka. To wannan ita ce soyayya ta gaskiya, ita ce soyayyar da musulunci ya tsara a yi.
Amma duk wanda ya zo ya ce maka wane ya zage ka, munafiki ne, ba mai ƙaunar ka ba ne, dan ya gaya maka ne dan ranka ya ɓaci.
Gode mana.
To, na gode kuma ne wa dukkanin ɗan masana'antar Kannywood fatan alkhairi da fatan wannan annoba da ta riske mu Allah ya mana maganinta. Sannan wannan masana'anta muna roƙon Allah, duk wanda yake son ci gaban wannan masana'antar Allah ya tabbatar da shi. Allah, duk wanda baya son ci gaban wannan masana'antar ko waye shi, Allah kai mana maganinsa. Sannan kuma kullum addu'a da muke yi, Allah kada ka ba mu damar jin tsoron wanda baya jin tsoron ka, ko wane ne shi kuma komai girmansa. Assalamu alaikum.